Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Dukkan dangin yabo da godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya saukar da littafi zuwa ga bawan shi. Walam yaj'al lahu iwaja, wanda bai sanya karkata zuwa gare shi ba. Qayyiman, addini ne miƙaƙƙiya, littafi ne, haske ne gamsassiya, liyunzira ba'san shadidan, da Allah subhanahu wataala ya danka shi a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya yi gargaɗi dangane da wani tsanani da zai samu bawa, ya kuma kwadaita wa bawa jin daɗi da zai samu bawa. A gaya maka tsanani da zai samu bawa idan bawa in yayi kin ji da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. A nuna wa bawa jin daɗi ga dukkan wanda ya maraba da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To don haka dukkan wanda ya kiyaye dokokin Allah zai samu Allah a gaban shi. Duk inda yake duka yana tare da Allah. Duk wani abin da zai faru mishi duka, Allah ta'ala, Allah subhanahu wataala shine wanda zai kawo mishi saukin wannan abin nan, in ma wannan abin nan zai zama to cutar daga gare shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Yace ya kai annabin Allah, hasbukallah, Allah ya ishe ka. Domin Annabi Muhammad daga shi sai Allah, daga shi shi Allah, domin Allah ya turo shi ne jakada ni wanda Allah ya turo shi a duniya. To don haka idan ka riki Annabi Muhammad, ka riki Allah, domin Annabi Muhammad wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. To shi yasa shi Allah ya kumbar mutane suka san kama Annabi Muhammad ya riki ubangijin shi, shi yasa Allah shi ya ishe shi, bai bukatan kariya wurin kowa, bai bukatan taimako wurin kowa, Allah ya ishe shi. Sa'an kuma ce min wa man taba'aka, da waɗanda suka bi ka, minal mu'minina, a cikin mu'minai. Shi yasa idan in kai ma in ka riki Allah da gaskiya, ka kiyaye dokokin Allah, kana cikin wa man taba'aka minal mu'minina, kana cikin waɗanda suka bi Annabi Muhammad daga cikin mu'minai. Kai ma a wannan lokaci hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Wannan ka'ida ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sake ce mishi, iza sa'alta, idan zaka nemi taimako ko zaka yi roko, fas'alillah, ka roki Allah. Idan zaka nemi wani abu, abin da ya kamata ka yi ne, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda zaka roka. Wani zai iya tambaya ce, a kenan yanzu wani bai iya tashi ya je wurin dan uwan shi ya ce, don Allah in kana da kuɗi ko wani euro ka bani, ko in kana da 500 sefa ka bani, ko don Allah in kana da abinci ka bani, ko don Allah ina son ka bani abu kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako, in zaka roki wani abu, ka roki Allah. Kenan mutum bai iya je wurin wani ya ce nemi wani taimako wurin shi, ya ce cewa don Allah ina son ka bani abu kaza, ina son ka taimaka min da abu kaza. Kenan mai shi bai iya yi kenan. Gashi kuma wannan hadisi ingantacce ne, kuma gashi nan yau da ahli sunna da yan bid'a da wane ne, kowa yana iya zuwa ya ce roki dan uwan shi wani abu, ko ya taya dan uwan shi ya zo ya taimaka mishi wani harkan da ainihin yake yi. To yanzu menene wannan jumla yake nufi a wurin nan? Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake nufi da mu a nan, wa iza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi duk wani taimakon da kai karan kanka ka san kamar mutum bai iya yi, Allah bai danka wannan taimako a hannun mutum ba, to fasta'in billah, ka nemi taimako wurin Allah. Kamar an yi muku fari, kuna neman ruwa, kaga ba wanda zai iya saukar muku da ruwa in ban da Allah. Ko kuwa alloba ya sauko muku a gari, dabbobinku na mutuwa, ‘ya'yanku na mutuwa, koramunku na kafewa, amfanin gonanku duk sun ƙone, kaga ba wanda zai iya taimaka muku ya kore muku wannan alloba in ban da Allah.
Babu. Mutum ne talauci ya dabaibaye ka, ba wanda za ka roke shi ya azurtar da kai in ban da Allah. Mutum ne ko mace ne ko ma'aurata guda biyu ne, kun aure shekara da dama ba ku samu haihuwa ba. To kaga ba wanda zai iya ba ku haihuwa in ban da Allah. Haihuwa Allah shine wanda yake bayarwa. Rashin haihuwa wannan ma daga Allah ne, amma akwai wasu rashin haihuwa daga gare su ne. Amma ba wanda za a ce samun haihuwa daga wani mutum ne, a'a, samun haihuwa duka daga Allah ne. Domin ya ce mana, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wani ya iya ce na ce rashin samun haihuwa wani daga wasunmu ne, amma samun haihuwa ba wani samun haihuwa da ya fito daga wurin wani shi Allah. Gaskiya ne, akwai wasu matan suke zamanto sanadiyar lalacewar mahaifansu, shi zamanto ba su samun haihuwa, ta zamanto bakarariya ƙarfi da yaji. Wannan ba ta danganta shi da Allah. Domin akwai wata lokacin da take budurwa ba ta kama kanta ba, tana biye-biyen maza, kuma tana gudun a ce ta haifu ɗan zina. To duk lokacin da ta bi wani namiji, har in ta zamanto ta ɗauki ciki, sai ta fara shan kayan magunguna wanda za ta yi ta zub da ciki. Wani cikin ya zube ta kuma, amma mahaifan ba zai samu wani abu ba. Wani kuma a'a, cikin ya zube, sa'an nan bayan haka, bayan cikin nan ya zube, sa'an nan kuma za ka ga mahaifanta ya zamanto ba shi da amfani. Sai ka ga kaman lokacin da ya zamanto ta yi aure tana neman ‘ya'ya, sai ka ga kamar nan da nan ya gagara, ba za ta samu haihuwa ba. Ita ne gidan boka, ita ne wurin ‘yan bori. To kaga wadda duka sabon Allah ne, waɗannan duka sabon Allah ne, waɗannan duk sabon Allah ne. Shi yasa ita ne ta zamanto sanadiyar rashin haifuwanta, ba daga Allah ba ne. Matan da Allah ke tabbatar da bakararanci daga gare su, su ne waɗanda sun tashi ba su bi waɗannan miyagun hanya ba. Ba su bi waɗannan miyagun hanyar nan ba. Ba su bi miyagun waɗannan hanya ba. To shi aka waye gari sun yi aure kuma Allah bai ba su haifuwa ba. To waɗannan su ne za su ce kamar Allah ne bai ba su ba. Amma duk wata mace da ta mutu sanadiyar rashin samun haifuwanta, an taba mahaifanta ne, to wannan daga gare ta ne. Sa'annan kuma akwai mace da take kamuwa da cuta. To cutan kila ya kama cikin mahaifanta ne, shi aka je mata operation. To daga wurin nan shi aka samu kuskure daga likita. Da aka samu kuskure daga likita, shi ya zamanto kaman ba abin da za ta iya ta haifu ba ne, saboda abin ya taba mahaifanta. To da abin ya taba mahaifanta, shi ya zamanto kaman ba ta iya ta haifu kuma. To kaga wannan lokaci kuma ya fito daga Allah ne, saboda Allah shine wanda ya kaddara mata wannan rashin lafiya. Sa'annan akwai mace kuma da ita da mijinta suna iya zama, idan sun zama za su samu wasu shekaru ba su samu haifuwa ba. Musulunci ya ba su dama su je wurin likitoci su ai bincike a ga menene, ko akwai wani cutar da ya tare mahaifan nan ne, a je a yi bincike. Ko kuwa a'a, a je wurin masu magungunan gargajiya. Idan an ce masu magungunan gargajiya, ba ana nufi da 'yan bori da 'yan boka da 'yan sudabaru da 'yan rufa ido ba, a'a, waɗanda za su gama ganye kaza da ganye kaza a dafa a sha a yi kaza a samu haihuwa, ko a yi dura ko a yi wani abu a samu haihuwa. Idan an je wuraren nan duka shi ba a samu haihuwa ba, shi a san kamar lalle yanzu haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To wannan haihuwa ana ba wanda ke bayarwa in ban da Allah. Sa'an nan abu na biyu, lafiya. Mutum yana ya kamu da rashin lafiya.
Ya yi jinya, ya yi jinya, bai samu lafiya ba. Kuma ba wanda ke ba da lafiya in ban da Allah. Amma wani shi ga ya koma wurin ‘yan turu, wani ya koma wurin mpaebɔ. To waɗannan duka sabon Allah ne. Wannan ka je wurin mpaebɔ wai kana neman lafiya, ka je wurin mai turu ko kana neman lafiya, wannan ba ka danganta shi zuwa ga Allah. Magunguna ko kuwa hanyoyi da shari'ar Musulunci ya bi ya ba mutum dama za ka iya ka bi ka nemi lafiya, wannan ne ake son bawa mummini ya bi ya nemi lafiya a wannan bigire. Allah ya sa mu gane. To amma yau ma idan ka lura, hatta wurin neman aure ma ana zuwa wurin ‘yan boka, sha ta ce muna neman taimako, a taimaka mini saboda gashi ta samu shekara kaza ba aure, ko ta samu shekara kaza ba haihuwa, ko kuwa diyana tunda na haife shi yau ba lafiya, yau kaza, shi yasa wani a ce ba wanda zai iya taimaka maka in ban da Allah. Domin ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Da lafiya da haifuwa duka Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda zai iya ba dan adam. Duk abin da muke, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mu bi wurin rashin haihuwa ko wurin samun lafiya, wurin nan sabubba ne wanda Allah ya ba mu, kuma sabubban da Allah ya ba mu, mu bi shi ta hanyar halal, kan bi shi ta hanyar haramun, shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sa albarka ciki, shi mu samu lafiya ko mu samu haifuwa. In dai mutum ka zo ka yi sallah, cikin fatihanka ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga ma'anar tauhidi kenan. Sai ka tashi ka je wurin mai turu ko ka je wurin mai boka, ka ce kana neman taimako, to lokacin kaga baka gaskata abin da kake faɗi ma cikin sallah ba kenan. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimako wurin Allah. Har wa yau ina karan nanatawa, taimako da ake nema wurin Allah shine abin da ka san kaman ba wanda zai iya yi maka shi dai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba neman taimakon gishiri ko neman taimakon barkono ko wani don Allah ba ni ruwa in sha, ko ba ni wani wani ne sai ruwa in sha, ko ka taimaka mini mu te wuri kaza, ba wannan ne ake nufi ba. Akwai isti'anatu tabi'i, akwai isti'anatu ghairu tabi'i. Akwai taimako wanda yake tabi'a ne, haka Allah ya sanya shi tsakanin mu, da haka kuma rayuwar mu zai tafi. Akwai wanda kuma Allah bai danka wannan taimako hannun kowa ba, shi wurin shi Allah. Shi sa Allah sa mu gane. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da gaya ma Abdullahi dan Abbas, ya ce, wa'alam, ka sani, annal ummata, lalle dukkanin al'umma, law ijtama'u, da su tattaru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su za su amfana da kai da wani abu wanda Allah subhanahu wataala bai kaddara maka cewa za ka amfana da wannan abin ba, lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba su iya su amfana da kai komi, illa bi shay'in, sai dai wani abin da qad katabahu Allahu lak, abin da Allah ya riga ya kaddara maka cewa za ka samu, shi Allah ya turo wasu su su maka wannan abin, shi ga an dace. In dai Allah bai kaddara maka ba, ba yanda za ka yi ka same shi. Amma in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara maka, shi ga kamar wasu suka zamanto sabubba suka shiga ciki, shi abin ya faru, to dama Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta wannan abin da ya ajiye maka naka ne. Allah ya turo su ne su danka shi a hannunka. Amma in dai Allah bai riga ya rubuta ba, ko da su zo su hada ƙarfi da ƙarfe, ba za su iya su amfanar da kai komai ba. Wa in ijtama'u, idan kuma al'umma suka taru, ala an yadurruka bi shay'in, akan za su iya su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya su cutar da kai ba, za su iya su cutar da kai ba, illa bi shay'in, sai dai wani abin da yake kad katabahu Allahu alayka, abin da Allah ya riga ya rubuta shi a kanka. Duk wani makirci, duk wani makirci, duk wani zamba, duk wani surkulle, duk wani tsangwama, duk wani fitina aka bukaci a yi maka, to ka tabbatar da cewa ba wanda zai iya ya yi maka. Sai dai me, in ka ga su wani abu ya faru maka a sanadiyan su, dama haka ne Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da wannan abin na haka zai faru maka, kuma Allah zai bar wannan abin ya faru maka ya zamanto maka kafara, ya zamanto maka daraja daga gidan aljanna. Ko kuwa a'a, wannan abin, wannan musiban ko wannan cutar zai faru maka ne saboda me? Saboda ya zamanto kankarin zunubi ne, ko kuwa ya zamanto wa'azartarwa ne gare ka.